Maganin ƙaba, Bahaushe ya ce kai na daɗa kumbura. Yayin da jami'an sojoji da na farin kaya suka mamaye manyan titunan birnin Abuja ƙasa da awa 72 da fara zanga-zangar lumana a faɗin ƙasar nan. Tuni Majalisar Dokoki ta ƙasa ta kirawo mambobinta da suke hutu domin zuwa wani taron gaggawa don tattauna yadda za a kawo ƙarshen wannan barazanar zanga-zanga da ta fara ɓarkewa a jihar Naija.
Zanga-zanga a tarihin duniya bata taɓa zama maslahar duk wata matsala da al'umma suke fuskanta ba.
Barin wannan zanga-zanga a yi ta, kusan za a iya cewa gwamnatinsa ta zo ƙarshe, kuma ni ban ga hanyar da za su bi su hana wannan zanga-zanga.
In zai yiwu a dawo da tallafin man fetur ɗin nan.
Cikin wani yunkuri na daƙile zanga-zangar matasan, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi wa kamfanin mai na ƙasa NNPCL umarni da ya fara sayar da wadataccen ɗanyen mai ga matatar mai ta Dangote, kuma da nairar Najeriya maimakon dalar Amurka.
In dai wannan maltan na nan suna kawo mana mai daga wurin, daga nan har illa ma sha Allahu ba za su taɓa barin matatunmu na nan na cikin ƙasa ya yi aiki ba, wallahi ba za su bari.
A wani salon maganar ɗan Hausa da yakan ce ja da baya ga rago wai ba tsoro ba ne, shirin yaƙi ne. Jigajigan siyasar Kano ta Kudu sun zare takwabin siyasa daga cikin kube tun bayan matakin rushe masarautun Kano da gwamnatin Kwankwasiyya ta yi.
Babu wani sarki biyu a Kano, sarki ɗaya ne. Inda wani sarki na biyu a Kano, to na biyun shine wanda suka kawo suka shiga da shi a guje kamar ana tashi.
Ban yarda da rusa masarautar mu da aka yi ba, kuma mu na first class ne, haka Allah ya mu, ba wani wanda zai ce musu second class.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Tuni Majalisar Dokoki ta ƙasa ƙarƙashin zauren dattawa, wato sanatoci, suka kirawo dukkanin mambobinsu domin su dawo daga hutun da suka fara a zo wani taron gaggawa da nufin tattauna hanyoyin da za su iya sauke nasa nauyin wajen ganin an daƙile matsalolin da suke tattare da zanga-zangar lumana da rukunin matasan ƙasar nan ke shiryawa nan da 1 ga watan Agusta mai kamawa. Cikin wata sakula da ta fita mai ɗauke da sa hannun kilak na majalisar Chinedu Francis Akubueze, jagororin majalisar ƙarƙashin umarnin Sanata Godswill Akpabio sun gayyato dukkanin wakilai da su dawo bakin aiki a ranar Larabar nan mai zuwa 31 ga watan da muke ciki, wato dai ana igobe za a fara wannan zanga-zanga kenan da ƙungiyoyin matasa ke shiryawa a faɗin ƙasa. Sanarwar ta ce dukkanin wakilan su gaggauta shirya halartar wannan zama, tunda dai za a tattauna muhimman batutuwa da suka shafi ƙasa, wanda gabanin haka, kamar yadda kuka ji tun da farko, tun ma a makon jiya gwamnati ta himmatu wajen ganin ta ɗauki matakan da suka dace domin daƙile wannan zanga-zanga, kama daga kan ganawa da kusoshin mulki, gwamnoni da kuma ministoci, zuwa kan ganawa da malaman addinai da sarakunan gargajiya, sai ko umarnin ƙarƙashin ƙasa da ake zargin gwamnatin tana bayarwa akai-akai ga hukumomin tsaro domin ganin ƙasar ta zauna lafiya ba tare da an yi wannan zanga-zanga ba. Cikin wani labari mai kamanceceniya da gaskata wancan zargi na cewa gwamnati tana son yin amfani da jami'an tsaro domin hana zanga-zangar, shine labarin da muka wayi gari da shi a yau na ganin fuskokin jami'an tsaron rundunar sojoji da jami'an DSS, wato jami'an tsaron farin kaya, sun mamaye manyan titunan birnin tarayya Abuja, wadda kuma daman idan ba a manta ba, tun a makon jiya ministan babban birnin tarayyar Nyesom Wike ya ce ba za su taɓa bari a yi wannan zanga-zanga a birnin Abuja ba. To amma da yake Bahaushe na cewa idan kun san wata ba ku san wata ba, tuni rahotanni suka ce fusatattun matasan sun fara girke shingayen rufe manyan titunan da za su kai ka cikin birnin Abujan. A wata ruwayar ma an rawaito cewa wasu gungun matasan sun fara gudanar da tasu zanga-zangar a can jihar Niger kenan, sakamakon yadda suke ganin cewa ana neman daƙile wannan dama da suke da ita ƙarƙashin kundin tsarin mulki.
Sunana Muhammad Nazir Baban Doki. Muna wannan abun ne mun gaji.
Da abin da yake faruwa, mai ya ƙara kuɗi, ba a yi magana akan ƙara kuɗin mai ba. An ce kan mu yi zanga-zanga. Jiya wasu sun fito sun yi zanga-zanga, ba wanda ya musu magana. Sai mu mun fito yau an ce ba za mu yi ba, amma za mu haƙura. Mu muna bin doka, ba faɗa muka zo yi ba, mun zo zanga-zanga na lumana. Saboda haka an ce mu bari sai ran Alhamis. Shugaban sanda ya same mu ya ce sai ran Alhamis, kuma za mu haƙura. Ran Alhamis za mu zo wani abin da ya kamata mu.
Bayyanar waɗannan matasa a yanayin zanga-zangar ya ƙara haska cewa lallai ƙasar ta ɗauki ɗumi, domin tanadin jami'an tsaro da ita kanta gwamnati shine wannan rana ta 1 ga watan Agusta, sai kuma gashi tun kafin wannan rana matasan sun fara rasa haƙurinsu, da hakan ke zama 'yar manuniya ga gwamnati cewa ta yiwu komai irin matakan da za ta ɗauka ba za su taɓa hana matasan shiga wannan zanga-zanga ba. Ko da dai daman tuntuni masana tarihin da ke fashin bakin lamuran yau da kullum irin su Malam Nasir Zaharaddin, wato fitaccen ɗan jaridar nan kuma masanin falsafar mulki da diflomasiyyar ƙasashen duniya, suka fara haska cewa la'akari da yadda zanga-zanga ke faruwa a wasu ƙasashe da kuma sakamakon da take haifarwa, ya kyautu a ce shugabannin Najeriya sun ɗauki darasi tare da daƙile duk wani yunƙuri irin wannan. A tattaunawar mu da shi ta baya-bayan nan, Malam Nasir Zaharaddin ya ce da alama gwamnatin shugaba Tinubu ta zo ƙarshe idan har ya bari aka yi wannan zanga-zanga.
Barin wannan zanga-zanga a yi ta, kusan za a iya cewa gwamnatinsa ta zo ƙarshe.
To,
Wannan shine abin da zai faru.
In ya bari aka yi zanga-zanga?
Idan ya bari aka yi zanga-zanga. Kuma ni ban ga hanyar da za su bi su hana wannan zanga-zanga tun da yawa yawan mutane. Kai, akwai wanda ya zo na je yana ba da labari, ina wucewa sai na je yana cewa su fa zanga-zangan nan za su shiga. Aka ce a to ka aje a kashe kai. Ce to ba gara a kashe ni a zanga-zanga ba da tsaya yunwa ta kashe ni yanzu?
To.
In ban shiga wannan zanga-zanga ba, yunwa ce za ta kashe. To kaga wannan yana manuniya ga gwamnati, ya kamata su tashi tsaye su ga yadda za su yi wannan basic need na mutane, wato abinci.
Muhimman bukatun al'umma.
Eh, mafi kaskanci ko kaskantar buƙata ta al'umma shine su ci abinci. Jama'a a zahiri kashi 70 ko 80 cikin 100 na mutanen Najeriya ba sa cin abinci yadda ya kamata. Wasu ma ba ma sa ganin abincin su ci shi. Saboda haka idan aka ce ga zanga-zanga nan ta taho, wallahi za su fito. Kuma idan suka fito ba wanda zai iya tare su. Tunda mun ga irin wannan ya faru lokacin da Ayatollah Khomeini a ƙasar Iran ya fara turo kaset ɗinsa. Shi dama da kaset ya yaƙi Shah of Iran. Sai ya zauna, sai ya rikodin, ya rikodin, sai a ta yin kaset wajen miliyan 1, sai a tura cikin Iran yana musu bayani. Haka ya haɗa kan mutane suka fito kwansu da kwarkwatus, da sojoji da 'yan sanda suna harbin mutane, amma suna yin kansu. Su ma daga ƙarshe suka jefar da bindigar suka gudu. To wannan shine abin da gwamnati zai kamata ta gane. Duk wani abin da za a yi kafin nan, kafin zanga-zangar nan, to su san yadda za su yi. Kuma babban abin takaici shine ba wanda ya san waye yake shirya wannan zanga-zanga. Dan da an san su waye shugabannin zanga-zangar nan, to kaga za a iya zama da su akan tebur a ce me kuke so, a ga irin bukatunsu, a yi ƙoƙarin biya musu bukatunsu. Amma muddin ba a biya musu bukatunsu ba, to ko za su yi wannan zanga-zanga. Kuma yanzu rashin shugabanci, tunda duk a kafofin yada labarai ake baza harkar zanga-zanga ita kanta, su ba wanda ya san waye ke shirya. Da an fito aka fara ihu, shikenan, Allah ne ya san inda za ta tsaya. To nan ne matsalar take, kuma komai zai iya faruwa kamar yadda na gaya maka. Shi yasa ake gudun zanga-zanga.
Malam Nasir Zaharaddin kenan, fitaccen ɗan jarida kuma mai fashin baki kan al'amuran yau da kullum a Najeriya. To amma a wajen masana da ke nazarin miyagun laifuka a cikin jami'o'inmu na wannan ƙasa, akwai Dr. Usman Sarki daga jami'ar gwamnatin tarayya da ke birnin Dutsen jihar Jigawa, wanda ya ce bisa ga nazari da tsinkayen da suka yi game da wannan zance na zanga-zanga, sun gano cewa masu shirya ta ba waɗanda ke son zaman lafiya ba ne, kuma hakan zai iya haifar da gagarumar matsala idan ba a tashi a tsaye ba.
A hakika al'umma suna cikin tsanani, amma kamar yadda muka sha faɗa a baya, za mu ci gaba da faɗe muna jaddadawa, zanga-zanga ba za ta taɓa zama sanadi ko kuma maslaha ga wannan matsala da muke fuskanta ba. Mutane da dama dai sun yi magana akan illar fitowa a yi wannan zanga-zanga da kuma abin da za ta iya haifarwa. Amma babban abin takaici shine yadda mutane suke musu wata mummunar fassara da cin zarafi da cin mutunci, wanda wannan kadai zai nuna maka cewar mutanen da suke shirin su fito su zanga-zanga ba mutane ne waɗanda suke buƙatar a zauna Lafiya, ko kuma mutane ne suke buƙatar wato a samu maslahar wannan matsala ta hanyoyin da suka dace ba tare da an yi tashin hankali ba. Domin idan har ka yadda cewar kana da 'yancin ka fito ka yi zanga-zanga, kuma ka yadda cewar a matsayinka na ɗan ƙasa kundin tsarin mulki ne ya baka dama ka fito ka yi zanga-zanga, kuma ka ce zanga-zanga ka ta lumana ce, to ina ganin babu hujja, babu wani dalili da zai sa ka zama kana cin zarafi da cin mutuncin wanda shi kuma a ra'ayinsa yana ganin cewar ba zanga-zanga ce mafita ba. Ya kamata kamar yadda kai ka yadda cewar zanga-zanga ta ce mafita kuma kake ganin ita za ka bi, to ka bar wanda shi kuma yake ganin ba zanga-zanga ce mafita ba shi ma ya bayyana ra'ayinsa. Wala Allah wanda bai fahimci illar zanga-zanga ba zai fahimta, wanda kuma yake ganin shi yana nan akan bakansa zanga-zanga zai yi, to ya riƙe wannan ra'ayin nasa. Amma wannan ba hujja bace da za ta sa kai kuma ka zama kana cin zarafin wani dan ya nuna cewar zanga-zanga ba mafita bace. Kuma ina ƙara jaddadawa, zanga-zanga a tarihin duniya bata taɓa zama maslahar duk wata matsala da al'umma suke fuskanta ba. Don haka ya zama wajibi mu lura kuma mu tsaya mu tunani, mu duba cewar mutanen nan da suke cewa za su zo su yi zanga-zanga, ko kuma mutanen da suke ingiza a zo a yi zanga-zangan nan, shin waɗannan mutanen za su fito ranar da aka ce a fito a yi wannan zanga-zangar? Idan 'ya'ya suke da su, za su turo 'ya'yansu su zo? Idan waɗannan mutanen za su fito ko kuma za su turo 'ya'yansu su zo, to wannan yana nuna maka cewar lallai da gaske suke yi kuma ƙasar ce a gabansu.
Dakta Usman Sarki kenan, malami a sashen nazarin miyagun laifuka daga Jami'ar Gwamnatin Tarayya da ke Dutsen jihar Jigawa. Shin ko ta ina za a warware waɗannan matsaloli kamar yadda masanan ke faɗe? Al'ummar ƙasa dai da suke ta kokawa kan wannan yanayi suna fito da shawarwari ga gwamnati, in dai da gaske take yi ba ta son wannan zanga-zanga, to lallai akwai matakan da ya kamata ta gaggauta ɗauka kafin 1 ga watan Agustan. Kuma idan har ta ɗauke su cikin sauƙi, talakawa za su rasana su sama wa zuciyarsu salama. Ga dai Nafi'u Garba Abubakar.
In zai yiwu, duk mu 'yan Najeriya, duk talakan Najeriya, duk mu 'ya'yansa ne, saboda shi ne shugaban ƙasa, mu ya zama baban kowa, da wanda ya zaɓe shi da wanda bai zaɓe shi ba, shi ne shugaba. In zai yiwu, ina shawara ga mai girma shugaban ƙasa a dawo da tallafin man fetur ɗin nan. Sannan masu kamfanonin shinkafa waɗanda aka ba wa kuɗi a tsohuwar gwamnati domin su yi rice mills, shugaban ƙasa ya kirawo su ya ji meye matsalar su da kayan abincin nan yake tsada. A ce a kamfani ka sai shinkafa ₦75,000, wannan gaskiya ba yanda za a yi talaka ya ji daɗin rayuwa a Najeriya.
Baka ji 'yan shinkafar na cewa in aka yi haka kwa za a dawo da hannun agogo baya?
Ai ba dawo da hannun agogo baya, ai an ba su kuɗin nan ne, tsohuwar gwamnati da ta wuce ta mai girma shugaban ƙasa Janar Buhari ya ba su kuɗin nan ne saboda Najeriya mu ci da kanmu, a shi sa aka rufe boda aka daina shigo da abinci daga ƙasashen waje. To amma shinkafar nan a Najeriya ake noma ta, irin komai na Najeriya ne, babu dalilin da za a dinga siyan shinkafa ₦75,000 a kamfani, ba yanda za a yi talaka ya samu sauƙin rayuwa, magana ta Allah.
Wasu na ganin wai kamar laifin 'yan kasuwa ne da suke tashin farashin gauran zabi ga kayan abinci.
Gaskiya ɗan kasuwa in ma an zarge shi an ɗau haƙƙinsa. Mu ɗin nan a cikin tsarin kasuwanci muke. 'Yan kasuwa ko akwai gurɓatattu, ba duk aka taru aka zama ɗaya ba. Akwai waɗanda in dai abu ya zo da sauƙi wajen su daga kamfani, wallahi za su yi afuwa, za su siyar wa talaka a cikin sauƙi. Amma kuma baka samun ɗaiɗaiku waɗanda suke masu son tara abin duniya ko ta wani hali. Amma dai gaskiyar magana, 'yan kasuwa akwai masu tsoron Allah. Kaga tallafin nan da na gaya maka, ina ba mai girma shugaban ƙasa shawara, tallafin man nan a dawo da shi, a dawo da tallafin man nan. Saboda haka wannan tallafin mai da aka janye yi shine kusan ummul abaisin wahalar da ake ciki a Najeriya.
Ba wai ga matashi Nafi'u Garba Abubakar kaɗai ba, shi ma Iliyasu Abba Koki, ɗan kasuwar nan da ke taɓa harkokin siyasa, ya leƙo ɗauke da tambihi kan dai wannan yunƙuri na zanga-zanga da matasa ke yi.
Ina kira da mai girma shugaban ƙasa da 'yan majalisunmu da gwamnoninmu a zauna a duba yanayin ƙasar, a sauƙaƙawa al'umma, ba ma sai an kai ga maganar zanga-zanga ba, domin me ba a san me za ta haifar ba. Al'umma a sauƙaƙa musu, talaka suna cikin masifa. Mu muke shiga mu zauna wajen mai awara, mu zauna wajen mai wainar fulawa, mu muka san halin da al'umma suke ciki. To a duba a gani yaya za a kawo sauƙi ga al'umma.
Amma shugaban ƙasa ba dukkan abin da zai ya riga ya ba, hasali ma iya ta zama da shugabanni har da malamai.
Eh, wannan abin da yake yi daidai ne, amma ni ina kira da mai girma shugaban ƙasa, ina roƙonsa da murya mai ƙarfi akan cewa a sauƙaƙawa al'umma, musamman tsadar rayuwar da ake ciki yanzu. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin ƙasar nan mutum yana tafiya fa sai dai ka je hip ya faɗi, ba dan komai ba, yunwa ta kama shi a hanya.
Ba tsadar rayuwa fa, cewa aka yi laifin ku ne ma fa guda daga cikin 'ya'yan kasuwa.
'Ya'yan kasuwa, alhamdulillah, yanzu in ka kula fulawa yanzu mun sauke Shi yanzu ₦60,000 muke sayar da ita. Masu buredi su ma ya kamata su ji tsoron Allah su sauƙaƙa wa al'umma. Wannan shine magana, ba a zo kai a sauƙaƙa ma kai kuma ka ce ba za ka sauƙaƙa wa talaka ba, ba haka ake buƙata ba. In na yi sauƙi to ya kamata shi ma na ƙasa da ya zo siya ya sauƙaƙa wa al'umma. Wannan shine za a fitar daga ƙasar nan. Sai na zo fa na gyara, ka gyara, shugaban ƙasa ya gyara, malami ya gyara, mai arziki ya gyara, sannan ƙasar nan za ta koma abin da muke nema.
Ilyasu Abba Koki kenan, guda cikin 'yan siyasa masu taɓa harkokin kasuwanci a Najeriya. Daga ɓangaren masu nazarin siyasar duniya da ci gaban al'umma kuwa, suna ganin jam'iyyar APC fa ta gama rugurguza wannan ƙasa ta kowace fuska, kuma talakawa ne ma suka saya wa kansu da kansu wannan waƙi'a, wanda kuma duk da haka ya kyautu gwamnatin APC ta bawa jama'ar ƙasa haƙuri tare da ɗaukar matakan gyara da gaske, ba irin na roman baka ba, kamar yadda Usman Muhammad Gama ke shaidawa duniya.
Idan aka duba irin halaccin da al'umma suka yi mata a 2015, APC abubuwa uku ya kamata ta yi. Na farko da kamar yadda na ce, ta nemi afuwar al'umma saboda ana zaton wuta a makera sai ga ta masaka. Na biyu kuma shine ko ta yadda cewa ta yi kurakurai. Sannan na uku kuma a kama hanyar gyaran da gaske, ba wai na fatar baki to ainihin yaudarar jama'a ba. Domin tambayar da ya kamata cewa kansu, in dai jama'ar da suka yi musu wannan halacci a 2015 kuma da yawa daga cikinsu su ne za su zo su yi zanga-zanga akan wannan gwamnatin, to lallai ya kamata su duba cewa ba akan tafarki madaidaici suke ba. Sannan su kuma daga ɓangaren masu zanga-zanga, eh, ba shakka zanga-zanga yana ɗaya daga cikin tsari na kundin tsarin mulki to na dimokuraɗiyya, ya kamata ce a ba su dama su, amma an shirya ta shirin da za a yi ta salin alin yadda yake babu abin da to zai faru. Ne na ganin shawarar da na bayo al'umma shine su 'yan adawa damun su suka kare kansu a 2023. Idan ka haɗa ƙuri'un 'yan adawa, ai an yi linkin ba linkin. Mar ba ka duba nawa Atiku ya samu, nawa Peter Obi ya samu, nawa Kwankwaso ya samu, ko gwamnonin 'yan tawaye wanda suka yi wa jam'iyyar PDP mutum biyar ɗin nan, gwamnoni biyar fato suka masa. In ka haɗa ƙuri'un su ka haɗa da wannan, to kaga an yi linkin ba linkin. To amma sai ya kasance ita kanta jam'iyyar PDP kamar bata ɗauki darasi ba, cewa ana ganin a koruwa na ko a takurawa na ko ba na za a ci zaɓe, ko mun ci zaɓe wani zai zame mana matsala. Saboda in dai canjin ake so a yi, abin da aka yi aka kori PDP a 2015, to irin wannan tsarin ya kamata a zo a yi, domin yanzu jama'a ba su gamsu ba. Babu wata nasara guda ɗaya tal da wannan jam'iyyar APC ta samu in banda afka mutane a cikin bala'i.
Usman Muhammad Gama kenan, shugaban cibiyar nazarin siyasar duniya da wayar da kan al'umma a Najeriya. Ita dai gwamnati daga nata ɓangaren, kamar yadda aka sani, tana ta ɗaukar matakai da suke bayyana ga jama'ar ƙasa a matsayin wukar gindi domin daƙile yunƙurin wannan zanga-zanga. Domin dai kamar yadda rahotanni suka nuna, a Litinin ɗin nan an wayi gari da kulle layukan wayoyin miliyoyin mutane na kamfanin sadarwar MTN a lungu da saƙo na ƙasar nan, wanda kuma wannan lamari ya sake janyo ɗumamar yanayin, har ma ake kyautata zaton zai ƙara rura wutar zanga-zangar da ake tsoron ɓarkewarta a faɗin ƙasa. Dalilin hakan ne gwamnatin tarayya a gaggauce ta yi wa kamfanin umarni da a buɗe dukkanin layukan da aka kulle domin kada a ƙara wa daɓansu makuba, wato dai ba a gama toshe wannan ƙofar ba su buɗe wata sabuwar ƙofa. Hakanan daga ɓangaren tsadar rayuwa, kamar yadda aka sani, tuni gwamnatin tarayyar ta himmatu wajen raba wa gwamnoni kuɗaɗe da kayan abinci da za su zo su raba wa talakawa, sannan kuma ta ba da damar tallafawa matasa da jarin ƙananan sana'o'in dogaro da kai, ga kuma samar da yanayin da ɗalibai za su yi karatun manyan jami'o'i cikin salama ba tare da wata matsala ta rashin kuɗi ta hana su cimma wannan buri nasu ba. Na baya-bayan nan daga cikin matakai da muka ji gwamnatin ta ɗauka shine bayar da dama ko kuma yin umarni kai tsaye daga shugaban ƙasa zuwa ga kamfanin NNPCL da cewa ya riƙa bawa matatar mai ta Dangote ɗanyen mai wadatacce, kuma a riƙa sayar masa da shi da nairar Najeriya maimakon dalar Amurka, wanda wannan ma wasu masana ke ganin cewa ɗaya ne daga cikin matakan da idan gwamnatin ta ɗauka zai sauƙaƙa ta fuskar tsadar man fetur da ake ɗanɗanawa a kullum cikin wannan ƙasa mai arzikin mai. Daman dai takaddama kan matatar man ta Dangote da wasu kusoshin gwamnatin tarayya, musamman NNPCL da kuma hukumar nan da ke kula da harkokin mai a Najeriya NMDPR, ta janyo bankaɗe-bankaɗe kala-kala, wanda ko a ƙarshen makon jiya wata sabuwar ta bayyana, wato dai yadda wasu shafafu da mai ke haɗa kai da wasu kamfanonin ƙasashen waje da gwamnatin Najeriya ta bawa lasisin shigo da tataccen mai, ake kai ɗanyen man da ake haƙowa da kuma wanda ake sata daga Najeriya zuwa wata matatar mai ta Malta, wadda aka gano cewa maƙudan biliyoyin daloli da ƙasar nan ke asara ta wannan fuska kare ma ba zai ci ba, kuma shine silar samun kan Najeriya a wannan mummunan yanayi na tsada da hauhawar farashin litar mai a kulle yomin.
Guda cikin masana harƙallar mai a Najeriya, Comrade Isa Tijjani, ya ce wannan asiri da Dangote ya fara tonawa dangane da matatar mai ta Malta da kuma kamfanonin ciki da wajen Najeriya da suke marawa wannan ta'asa baya, su mun taɓa ne game da munanan labaran da suka shafi hada-hadar man fetur a wannan ƙasa. Kuma ya kamata a cewar Comrade Isa Tijjani shugaban ƙasa ya tashi tsaye, musamman ganin cewa zargin ya haɗu har da ɗansa wato Wale Tinubu, wanda shine shugaban kamfanin mai na Oando PLC.
Yanzu abin da ya rage mana shine muna son mu san matsayin shugaban ƙasa a game da zancen tona asirin nan da Aliko Dangote ya yi na cewar akwai matatar mai da ake sauko mana mai da shi daga Malta. Ya tona komai. In dai wannan Maltan na nan suna kawo mana mai daga wurin, daga nan har illa ma sha Allahu ba za su taɓa barin matatunmu na nan na cikin ƙasa ya yi aiki ba, wallahi ba za su bari ba. Saboda haka abin da mu muke so mu sani, shin wannan abin da suke yi suna yi ne da haɗin baki da sahalewar shugaban ƙasa ko gaban kansu suke? Domin idan gaban kansu suke yi, shugaban ƙasa zai iya taka musu birki nan take. Saboda haka lalle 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 mu tabbatar da cewar matatar Dangote ta fara aiki, domin kamar yadda na faɗa, in ta fara ya ruguza wancan shegantakar da suke yi, ta ƙare, babu ita, babu dalilinta. Saboda shugaban ƙasa ya kamata mu ji daga bakinsa kaɗahan. Eh, ya san da wannan abun na Malta? A'a, bai sani ba. To in baka sani ba, ɗauki mataki ka tabbatar da cewa, domin na gaya maka NNPC ba shugaban ƙasan da ya isa ya san ciki da bayanta ba, zai yiwu ba. Dole sai sun masa dungu, sai sun yaudare shi, sai sun maka ƙarya. Ba gashi ba yanzu sun yi creating din, wato sun ƙirƙiri wahalar mai a Abuja da Lagos domin kawai su samu damar su ce ma shugaban ƙasa ga abin da yake faruwa, ya sa hannu ya ba su dama. Saboda haka NNPC ita ce matsala. In dai NNPC in muka gyara ta aka samu fita daga cikin kanginta, to wallahi tallahi magana ta ƙare, domin zancen dala ma babu. Ai dala ce ake fitarwa ake siyo mai, don haka take tsada. Idan za a samu man nan a cikin farashin Najeriya, a farashin naira, to don me zaka fitar dala waje? Saboda haka wannan shine, Allah ya tona asirin abin nan, muna sauraron shugaban ƙasa, muna kalubalantarsa, mu ji me zai ce.
Comrade Isa Tijjani kenan, tsohon mukaddashin shugaban ƙungiyar ma'aikatan man fetur da iskar gas ta Najeriya, NUPENG. Da hakan ne kuma za mu sarara game da lamarin siyasar ƙasa, mu dawo dandamalin siyasar Kano, wadda za mu buɗe ta da kalaman Muhammad Isyaku ɗan Kwankwasiya, wanda ya leƙo yana yaba wa ƙoƙarin gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf wajen hidimar da ya ce yana yi wa jama'a a ɓangarori daban-daban.
Ko ba dan komai ba, in ka kalla akan abubuwa guda huɗu kawai, ba abin da Abba bai ba. Na farko ya fara akan abin da ya shafi ilimi, tunda ya hada da makarantu na gyaran block da kuma ainihin gyare-gyare da za a yi. Bayan wannan aka shigo kan empowerment na mata, wanda aka ce za a yi musu, daman yayi alkawari zai taimake su. Gashi yanzu ana cikin wani ne da ya kawo taki. Ina ji in ka ga mutum bai samu ba, kawai ba shi da rabo, saboda ita rayuwa ko a gidanku za a raba abu, in baka da rabo wallahi sai ka baka nan ko ka tafi, sai kaga kuma abin ya
Amma takin da aka ce masu hannu da shuni ake ba, musamman ma 'yan Kwankwasiya kawai aka ware.
Gaskiya ba haka ba ne. Ni a mazaɓata na ga an kawo shi mazaɓa, kuma an yi tsari na CRC a Lafiya Jari Proper da ainihin Kwankwasiya da NNPP shugabanci da PDP. Saboda haka ita rayuwa yau wani ko ruwa ka faɗa ya ce ka da ƙura. Da wannan zan amfani da wata dama, akwai wasu matasa wanda suke cewar cikakkun yan Kwankwasiya ne masu ba da gudunmawa, kuma sun ɗauko tsari irin na aikin Kwankwasiya a tashar Yan Kaba. Akwai wani Alhaji Nasiru, ciyaman ɗin Amata. Wallahi ba abin da za a ce musu sai mu godiya. Ranar nan sun kira ni suka ce a matsayin mu na yan gwagwarmaya mu zo ga wani abu da za su yi a tashar Yan Kaba. Da kana shiga ko ka zo zaka fita, kai in bako ne ko fasinja ne, wallahi haka ake samun wasu matasa yan 17, 18, wallahi suna yi wa mutane kwacen waya. Amma wallahi aka zauna da yaran nan, me matsalar su? Suka ce matsalar su ba su da aikin yi. Alhaji Nasirin Amata ya ce ku zo, aka zauna, ya ce in dai an ba ku sana'a za ku daina? Ya ce suka ce in Allah da daman matsalar kenan. Wallahi ƙarshe ya zauna da su, wasu aka ba su lemo da ruwa da waye da komai dai aka haɗa musu, ina ji wajen 50,000 kowa. Mutanen sun kai mutum 40 da wani abu, wasu kuma ɓangaren aski, wasu ɓangaren abun nan. Da wannan nake amfani da ita, ina yan majalisun mu na jiha, ina yan majalisu na tarayya, gashi irin su Alhaji Nasiru masu ƙungiyar Amata sun ɗauko aiki wanda ya kamata ku zo ku dafa musu, ku taimake su.
Matashin ɗan Kwankwasiya kenan Muhammad Isiyaku, guda cikin masu kare manufofin gwamnatin NNPP a Kano. Gwamnatin da kamar yadda aka sani a makonnin baya ta ɗauki wasu matakai da suke da alaƙa da masarautun gargajiya a Kano, wato dai zancen rushe masarautun nan masu daraja ta ɗaya wadda aka yi su a zamanin gwamnatin Gandujiya. Lamarin da ya janyo ɗumamar yanayin siyasar da kuma haska sabon ƙalubale ga gwamnatin, muddin dai bata sauya dabara akan wannan ƙuduri na dawo da Sarki Sanusi karagar mulki ba. Ta yiwu gane hakan ya sanya gwamnatin ɗaukar mataki na biyu, shi ma ƙarƙashin sabuwar doka da majalisar dokoki ta yi, wacce ta ƙirƙiro sarakuna masu daraja ta biyu a waɗannan yankuna da aka rushe musu masarautu, wanda wasu ke yabawa, wasu kuma ke ci gaba da kushewa cewar a mayar da su inda aka same su.
Hatta wasu manyan jagororin siyasar yankin da suke da taken sarauta a masarautar Rano wadda ke yankin Kano ta Kudu, irin su Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum, ana iya cewa su ma a yanzu sun kwance wa bakinsu takunkumi, domin a yayin wani taro da magoya baya a yankinsa an jiyo turakin Rano wanda ke rawa da bazar jam'iyyar NNPP yana faɗin can gasu gada kan wannan mataki da gwamnatin Kwankwasiyyar ta ɗauka na rushe waɗannan masarautu da ke da daraja ta ɗaya.
To ina tabbatarwa da duk wani gwari da ɗan Kano ta Kudu, ban yarda da rusa masarautar mu da aka yi ba, ina tare da masarautar mu, kuma mu na first class ne, haka Allah ya mu, ba wani wanda zai ce mu second class ne. Idan ma ka faɗa, ka faɗa ne a tunaninka, a ra'ayin kanka, amma mu 'yan halal ne. Rano garin autan bawa ne. A ƙasar Hausa muna da tarihi, to ko da an ce mu ne kaza ko ba ce mu ne kaza ba, mun san darajar da Allah ya yi mana a matsayin mu na 'yan Rano. Kuma duk ɗan da ina alfahari da wannan, duk da ba a rasa bara gurbi a cikin al'umma. Manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ma ya fama da irin su, amma wannan shine ra'ayina kuma a kansa nake.
Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum kenan, turakin Rano kuma wakilin ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure a majalisar tarayya. Ba wai ga shi kaɗai ba, hatta Sardaunan Rano kuma wakilin ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada, Alasan Ado Doguwa, shi ma an jiyo shi cikin wani faifan bidiyo da ya kara da shafukan sada zumunta yana faɗin babu wani sarki biyu a Kano, sarki ɗaya kurum suka sani, Aminu Ado Bayero, inda za su zama masu girmama doka da oda.
Muna da labari waɗansu nan suna cewa an kafa sarki biyu da ƙarfi da yaji a Kano, akwai sarki kaza, akwai sarki kaza. Babu wani sarki biyu a Kano, sarki ɗaya ne, domin dimokuraɗiyya muke yi, kuma dokoki na ƙasa sun nuna a yi biyayya da hukuncin kotu. So har ya zuwa yau babu wani hukunci na wani alƙali da ya san abin da yake yi kuma yake hukunci don tsare mutuncin Najeriya da ya tada sarkinmu da muka sani mai suna Aminu Ado Bayero. Babu wani hukunci. Kuma ina so in tabbatar muku, yau ko gobe da za a yi wani hukunci na gaskiya ƙarƙashin kotu ta gaskiya a cikin hurumi na tsarin dokokinmu na ƙasa da ya tashi Aminu Ado Bayero a matsayin sarkin Kano, wallahi za mu zama masu biyayya, domin mun san me ake kira rule of law. To an ce akwai waɗansu mutane suna nan suna shirye-shirye, suna kulle-kulle, suna jin haushin wai an musu sarki biyu. Babu wani sarki biyu. Inda wani sarki na biyu a Kano, to na biyun shine wanda suka kawo suka shiga da shi a guje kamar ana tashe. In akwai wani sarki biyu a Kano, to na ɗaya shine Aminu Ado Bayero. Har yau doka bata haramta mai kiran kansa sarkin Kano ba. Har yau muna biyayya da shi a matsayin sarkin Kano. Sarakunan mu guda biyar da suke da asali da tushe, kowannen su sarki ne har gobe.
Honorable Alasan Ado Doguwa kenan, Sardaunan Rano kuma wakilin ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa a majalisar tarayya. Sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagoran shirin Aliyu Sufiyanu Alhassan da kuma dukkanin abokanan aiki da suka taimaka shirin ya kammala ya zo gare ku, musamman Aminu Yahaya Tudun Wada da ya sarrafa na'ura. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.